Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗingishin Kwaɗo kashi na 34. Duk yadda ya tunzura da ita, ganin cikinsa a jikinta sai ya tafi da kaso 60 na zafin da ya ji. Banɗaki ya zarce ya yi wanka, ya fito ya ga ta ajiye masa shayi a wajen da ya saba zama ya sha ɗin. Ya saka jallabiya ya fesa body spray, ya zauna ya fara shan shayi. Yayin da ita tuni ta shirya ta haye gado, ta lulluɓe rabin jikinta da duvet. A natse kammala ya kashe fitilar sannan ya tarar da ita, ya kwanta a bayanta. Tsawon lokaci tana dakon ta ji hannunsa a jikinta amma shiru. Ta ji babu daɗi. Sai dai ta matse ta ƙi yin koda motsi. Can ta ji ya ce, "Mai gado," cikin murya mara amo. "Na'am," ta farta a sanyaye. Ya ce, "Za mu yi magana a matsayin yayanki ba mijinki ba." "To," ta faɗa a taƙaice. "Idan yaran nan sun yi ba daidai ba, ki yi ƙoƙarin yi musu hukuncin da ba za su ji ciwo ba. ‘'Ya'yana ai ‘ya'yanki ne, sannan bai kamata akan ɗiya ki doke su ba. Na sani tunda suka zo cikin ɗakinki sun yi babban laifi. Amma tunda akan Farha ne bai kamata ki ɗauki irin wannan hukuncin ba. Don ku zan ji a raina kin bambanta tsakanin ‘ya'yana da ‘ya'yanki ko na Ansari." Zuciyarta ta harba, musamman da ta ji ɓacin ran da yake zuciyarsa ya bayyana a cikin muryarsa. Gaba ɗaya jikinta ya mutu. Tsawon lokaci bai ji ta ce komai ba. Ya numfasa ya ce, "Yanzu kuma zan yi magana a matsayin mijinki ba yayanki ba. Kada ki kuma dukansu. Duk abin da suka yi miki ki faɗa min. Ni zan ɗauki mataki ba ke ba. Ina fatan yau ne rana ta ƙarshe da zaki ɗaga wa yaran nan hannu da sunan duka. Ba na so, ba na so. Kuma dukan na hakan ɗaya gwal ɗin taki Farha." Daga haka ya juya mata baya tare da jan bargo. Ba a jima ba ta ji saukan numfashinsa, tabbacin ya yi bacci. Hakan da ta gani ya tabbatar mata da fushi da ita. Dan duk gajiyar da ya kwaso idan ya tafiya, baya hana ya sauke mata gajiyar, sannan ya rungume ta a jikinsa su yi bacci. Amma yau ba ɗaya. Gaba ɗaya ta ji wani irin al'amari mai kamar da nadama ya mamaye ta, musamman yadda ya juya mata baya, ya yi baccinsa ba tare da ya rungume ta ba. Wannan abu ya yi mata ciwo. Ta yi tsam da ranta, tana nazarin sauyin da ta samu a cikin rayuwarta. Ta fara auna bambancin aurenta da na farko da wanda take ciki yanzu. A yanzu ba ta siyan kayan abinci, ba ta siyan komai ma da kuɗinta, ko da kuwa abin ita kaɗai ya shafa. Bandar-bandar ɗin kuɗi yake ajiye mata masu yawa. Sto ɗin gidan duk wani nau'in abinci akwai shi, tamkar banza. Kifi da naman rago da na kaji kuwa. Har 'yan aikin gidan bai zame masa abin kwaɗayi ba. Haka kwai abu mafi daɗi da kwanciyar hankali gangan jikinta ba ta kewa. Ba ta kwana da ciwon mara. Ba ta kwana da kukan san a marabci gangan jikinta. A yanzu ana yaban kwalliyarta, ana yaban girkinta, sannan a zahiri yana nuna mata tana da muhimmanci. Waɗannan su ne abubuwan da ta rasa a gidan aurenta na farko. Ta numfasa tana ayyana a can kishiya ce da ita, ba wai 'ya'yan miji ne kishiyoyin ba. A can ba yaran da zai mata shahar ko ya zage ta. Hakanan a can 'ya'yanta sun girma, suna sanya ta farin ciki, babu kuma mai zaluntar Farha. Hakanan a can ba a yi mata yarfa ko ba'a. Da a ce a can ne ake suburbuɗarta yadda ake yi mata a nan. Da ta ce gwara can. Dan duk inda take hidimar riƙe gidan da aljihunta. Gwara can da masifar 'ya'yan miji sangartattu irin wa'annan. Ta nisa ta sake yin istighfari tare da yi wa Annabi salati. Ta daga dukkan hannayenta sama ta ce, "Ubangiji ka taimake ni akan sha'anin yaran nan. Allah ka kawo mu mafita, ka shirye su ka fahimtar da su ba da niyyar zaluntar su. Ubangiji a duba haƙurin da na yi a baya, a sassauta min wannan matsalar. Allah ka yi min zaɓin alheri, ka ƙara min haƙuri da juriya." Hawaye ya ƙwace mata. Ta rufe addu'a da yi wa iyayenta addu'a samun rahama. Tana jin addu'ar cikin jikinta ya sa ta auren uban marayu. Da suka tashi sahur, ba ta wani gane kansa ba. Haka dai ta gabatar masa da inibi da kankana haɗi da ruwan roba, ita kuma ta sha kunun gyaɗa. Da sassafe ya fice daga ɗakinta. Tana zaune hawa wajen 8 akan sallayarta, ga mamakin ta sai jin tashin motarsa ta yi. Karan farko da ya mata hakan tun da ta zo gidansa. Ta jijjiga kai, don kuwa a yanda yake son ‘ya'yansa, ta ɗauka ma hukuncin da zai ɗauka a kanta zai fi haka tsauri. Ta yi shiru tana nazarin yadda jiya ya iya dasar ta taka ta, sannan ya yadda ya nuna ta yi laifi a gaban yaran. Hakan ya fahimtar da ita sanda yake mata ne ya hana shi kuzarin ci mata mutunci, bari ya bari a ci mata. Don haka duk abin da zai yi yanzu ba za ta ji ciwo ba, tunda ya ɗaura mata zani a kasuwa. Bai dawo gidan ba sai dab da shan ruwa, suna idar da sallar isha daga sun yi ɗakunansu. Farha ta matsa kusa da ita ta ce, "Mama, ki bani kayana, daɗi ya ce mu shirya za a je shopping." Zuciyarta ta tsinke, wato fushin nasa har yayi tsanan da ba zai mata magana ba. Ta jijjiga kai tana faɗin, "Tabɗe jam," a ƙasar ranta. Ta yi tamkar ta ce Farha ba za ta je ba, sai kuma ta tuna hakan ma laifi ne. Ta yi ƙura da kira ta hau saman ta Farha na biye da ita. Ta ɗauko mata doguwar rigar ta mai kyau, ta fesa wa rigar turare. Ta watsa mata ruwa sannan ta shirya ta. Ta yi kyau sosai. Ta ce, "Mama, me zan siyo miki?" Ta murmusa ta ce, "Duk abin da kika zaɓo min ina so.
Ta fita da sauri tana faɗin, "Sai mun dawo." Tana zaune a bakin gadonta da yake bara ba ta rufe mata ƙofar ɗakin ba, ta ga wucewarsa zuwa samansa. Ba jimawa ta ga ya sako ya nufi ƙasan da yaran suke. Ta yi ƙwara ta bayansa. Yana shiga falon, ita ma tana shiga. Ta ga duk yaran sun shirya, wani irin ƙamshi ya cika falon, tunda sun yi amfani da turaruka daban-daban. Sosai suka yi kyau. Hafsi ba za a ce hannunta da ciwo ba, ta shirya ta yi fes da ita. Ta ji sha'awar haihuwar 'yan mata ya kama ta. Haka nan sai ta ji tausayin Anti Rukayya ya daren mata. Ta mutu bata ga auren zaratan 'yan matanta ba. Haka Allah ya so. Ita ma ta ji tausayin al'amarin, ina ga ubansu. Da kanta ta fahimci dole ta canja taku akan yaran matuƙar tana son ta samu kan babansu. Ya zura hannunsa aljihu rigarsa ya fito da ATM ɗin asusun Zenith ya damƙa wa Hafsi tare da faɗin, "Ki siyi ko me yake so don ke za su raka." Ya juya ga Aisha ya bata wani ATM ɗin ya ce, "Dukan ku kowace ta siyo a baya biyu da takalma biyu, sai turare da innawiyas. Kada ku wuce haka." Ta shigo fuska don ko wanda ya bata takaitattun kuɗaɗe yake zubawa. Saɓanin na hannun Hafsi, na babban asusunsa ne da ko me za a siya ba zai girgiza ba. "Daddy, amma ni ma ya kamata ka jingina na a wancan ATM ɗin gaskiya," Aisha ta faɗa cikin shababa. Ya sayar da kai ya ce, "Yau kam a hannun Hafsi yake, ita kaɗai za ta riƙe shi da yanda take so. Banda ita ko kowa ya haƙuri." Bilki na tsaye tana kallon su, take ta fahimci yayi wa Hafsi haka ne don ta huce daga dukan da ta sha. Suka ranka suka tafi, sai lokacin Laura ta fito ita ma sanye cikin tata Egyptian abaya ɗin ta maman Aslan da Asla. Da wani irin salo ta ce, "Sai mun dawo, Daddy." Wani irin abu mai kama da kishi ya ciki Bilki. Yayin da shi kuma ya ce, "Ki kula da yaran fa, Laura." Bai zauna ba sai da ya ji an rufe gate, tabbacin sun tafi. Ya zauna yana danna remote ya kamo TRT. Fitacce ejiri da Halima Umar Sale tana bayanin ƙalubalen tattalin arziki da nahiyar Afirka take fuskanta. Sosai nutse yake saurara, ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. A hankali Bilki ta ja ƙafafuwanta ta isa kujerar da yake zaune, mai cin mutum biyu. Ta zauna dab da shi, ta saka hannunta ta riƙe nasa, a hankali ta ce, "Baban Bilkisu, haufa." Ba tare da ya kalle ta bai ce, "Fine." Ta sake jin wani iri. Da gaske dai fushi yake ta da kan masa ‘'ya'yansa. Ta sake daurewa ta ce, "Ka tura yaran siyo a mayas ɗin zuwa sallar Idi, babu ni. To ni da wacce zan je?" Tana rufe baki ce, "Ki shirya gobe James ya kai ki siyo." A sanye ta ce, "James kuma? Ni kai za ka kai ni." Ta faɗa tana turo baki irin na shagwaba. Ya girgiza kai ya ce, "A'a, ina da ayyukan da zan yi, kada ma ki saka rai." Ya faɗa idanuwansa na kan tafkekiya allon talabijin ɗin da ke girke ƙirar zamani. Ta ce, "To, shikenan, Allah ya kai mu gobe." Bai amsa ba, ta yi ta ce, "Sai ka hau." Ba tare da ya kalle ta bai ce, "Tom," ta hau samanta. Kai tsaye wanka ta shiga. Ta fito ta tsane jikinta da tawul, ta shafa turarukan da kala-kala masu daɗin gaske. Ta sanya wata irin rigar bacci mai bayyana komai mai kyan gaske. Umma Asalan da Asla ƙarshe ne wajen kawo mana abayoyi da rigunan bacci masu tafiya da imanin mazaje. A ranta kuwa ayyanawa take yi, duk ya yau sai ya huce da fushin da yake yi da ita tun daren jiya. Ta zunduma hijabinta na gunis hijab. Ta shiga kicin ɗinta na saman nata, ta haɗo masa shayinsa ta shigo masa da shi. Daga nan ta yi sallar isha. Tare da tana lazumi akan sallayarta, sai wajen 11 saura ta ji motsin dawowarsu. Don haka ta miƙe da hanzari ta sauka. Ta tarar da shi a inda ta bar shi. Ya ɗago ya kalle ta, don ƙamshinta ya cika masa ƙofofin hanci. Ƙananan ne suka fara shigowa, kowa da ledarsa a hannunsa. Amal da Nur da Farha kuma suka nufe ta, suna nuna mata abin da suka siyo. Da murmushi ta duba na kowa a cikinsu, tare da yaba musu sun iya zaɓe. Bilkis ma ta nuna mata, saɓanin Aisha da Hafsi da suka nuna wa babansu kawai. Hafsi sai yadda ta tamkar da gayya, don ku hadda zoben gwal ta siyo da haɗaɗɗun turaruka designers. Banda dogayen riguna da takalman da ya ce. Ya kalli Laura da take gefe ya ce, "Ke ina naki kayan?" Ta matsa kusa da shi ta buɗe leda ta fito da su ya gani. Daga aka yi karɓi ATM ɗin sai ya ce, "Oya, ku je ku kwanta don ku tashi ƙiyamun laili." Kowa ta ɗibi kayanta cikin murna suka haye saman su, suna faɗin, "Mun gode, Daddy." Tuna an kammala labaran TRT, don haka ya latsa remote ya kashe talabijin ɗin. A sanye ta ce, "Mu ma mu je mu kwanta, kada mu makara." Bai ce komai ba, ya miƙe ya riga ta tafiya. Ta tsaya ya kashe komai sannan ta bi shi. Ta tarar ya zauna ya fara shan shayin da ta ajiye masa. Yayin da ta shiga bayi ta yi fitsari ta fito, kai tsaye ta haye gado. Sannan hankali ya gama shan shayin sai ya shiga wanka, ya fito ya shirya sannan ya kwanta. Mintuna 10 bata ji ya kai hannunsa jikinta ba. Ta ji wani irin takaicinsa na kama ta. Tsawon lokaci suna kwance kowa na tunanin zuci, cikinta ya cure ya dunkule waje ɗaya. Sannan sai harbin inda ya dunkule ɗin yake yi sosai. Da azama ta kamo hannunsa na dama ta ɗora akan cikin, daidai inda ya dunkule ɗin yake bouncing da ƙarfin gaske.
Jin yadda cikin ta yake lugude tamkar ana kokowa a cikin, ya sanya ya ji tausayinta a cikin zuciyarsa ya ratsa shi. Da sauri ya matso gaba ɗaya rungume ta ta baya, yana faɗin, "Sannu mai gado, sannu, kina jin zafin naushin nan ko?" A tausashi ta ce, "Tun jiya fa har yanzu ban huta ba." Murya na rawa ya ce, "To ko asibiti zan kai ki a duba a gani. Kar ya taɓa miki kidney ko ba." Ya faɗa da firgici. A shagwaba ta ce, "A'a, da zarar ya samu an zuba masa abin da yake so zai ƙyale ni na huta." Murya na rawa ya ce, "Me yake so to?" Da wata irin murya ta ce, "Ba ku gaisa shekaran jiya da jiya ba. Yau ma ya ji ka shiru." Jikinsa da rawa ya hau kai mata kisses masu zafi. Daga nan kuma suka lula sama jannati. Tsawon lokaci suna da juna kafin su samu nutsuwar da ta dace da su. Da kansa yake mamakin yadda ita ba ta gajiya da harkar. Takeici ya kama shi ne yadda wani sa ne horar da ita da san wannan al'amarin. Matarsa ba mai yawan sha'awa ba ce, ba ta kuma da juriya a fannin, amma mai gado kam ya lura sun yi macin da juna. Mai juriya ce, duk inda zai gurje ta ba ta nuna ta gaji ko ya gundure ta. Kawai ruwa take feso masa da yake ƙara masa kuzari daga musuwa. Cikin jikinta bai rage masa komai ba, illa ƙara mata zalamarsa da ya yi. Ya ringa jin kishin yadda Sale ya kwashe shekaru masu yawa yana kwasar ganima da babban mace irin Bilki. Alhalin ita ɗin matar manyan maza jarumai ne, ba irinsa da yake a lankwashe ba. Tare suka yi wanka suka kwanta, yana shafa cikin da ya yi lif da alamu suka nuna yayi bacci. Murya ba amo ya ce, "Mai gado, na ji ya baje daga nan." Ta taya shi ɗora nata hannun ta ce, "Ya ji ruwan ɗumi, ya ji lafiyar babansa ya yi bacci." Da ya ta tsuce masa ya ce, "Mai gado, ba na son sharafa, ki dai ki faɗi gaskiya. Kina son a jijjiga ki kawai, ba wai sai kin jingina wa unborn ba." Da murmushi sosai ta ce, "Allah daɗi shi ne, ga zahiri ka gani? Yanzu ba ya daina hautsinawa ba?" Ya saki goron numfashi ya ce, "Na yadda." Ta karya harshe sosai ta ce, "Baban Bilkisu, gobe idan an sha ruwa tare za mu fita kai askin sallah. Ni ma a wanke min kaina. Jina ya oda ɗin abayas a wajen maman Aslan an Asla, mazauniyar Egypt ɗin nan." Da hanzari ya ce, "Tom, Allah ya kai mu, za mu je. Amma da kin faɗa min ai har da yaran sai a siyo musu daga can ɗin." Daɗi ya ratsa ta, wato dama ba wani abin da zai yi. A tausashe ta ce, "Yanzu matan da bata turo min ba, sai ta haɗu da nasu. Gobe zan yi magana da ita sai su zaɓi design ɗin da suke so. Na gode, ka ƙara haƙuri da ni, Allah ya tsare ka daga dukkanin sharrin zamani." Daɗi ya ratsa shi, ya amsa da faɗin, "Amin mai gadona. Allah ya sauke ki lafiya. Na ƙosa ne tozali da abin da yake cikin ki ƙwarai da gaske. Tun ban gan shi ba ya samu matsayi mai yawa a zuciyata. Ina son ki, ina son duk abin da ya shafe ki, sarauniyar Shaiba." Daga aka yi latsa makunnan wutar, ya karanta Falaki da Nasu tare da Ayatul Kursi ya tofa a hannayensa, ya shafe mata jikinta. Wani irin farin ciki ne tun daga ƙasan zuciyarta tare da wani irin shauƙin da ba ta taɓa jinsa akan kowa ba sai akan baban Bilkisu. Ta kasa magana, amma tabbas yanzu ta san ta yi aure. Yanzu ne ake jiyar da ita daɗi tare da kusan mata da dukkan sha'awarta. Tana jin ya sake karanto wasu surorin tsaron, ya shafe nasa jikin, sannan ya kwanta ya rungume ta, haka bacci ya sure su. Daga aka yi bai sake yi mata fushi ba. Da daddare ko ya ɗauke ta suka fice, ba su dawo gida ba sai wajen 12n dare. Aisha da Hafsi sun shiga hayyacinsu da ita. Sun daina yi mata habaici, haka nan sun fita a harkar Farha, ba sa dukanta. Sai dai kuma ba sa yi wa Bilki magana. Sun tafi a fahimta ba kawai ta bar ubansu ba. Abubuwan da yake akan da ba iya soyayya Allah da annabinsa ba ce. Don haka ta samu sauƙin matsaloli, amma ba ta jin daɗin yadda yaran suke gaba da ita. Da kanta ta fahimci duniya haka take, babu wani cikakken daɗi. Wannan auren tabbas ne abu mafi daɗi a gare ta a yanzu. Dan auren Asad ne ya fahimtar da ita akwai wani abu farin ciki a duniya. A duk sanda cikin jikinta ya motsa, sai yaya Asad ya faɗo mata, sannan kuma sai ta ji zuciyarta ta motsa a kansa. Zuwa yanzu babu kinsa da take ji, babu dalili a zuciyarta. Sannan ta gamsu ta fara sansa. Irin sannan mai shiga da sanda kafin an kar yayi tasirin gaske. Tun ba je ko ina ba ta fara jin takaicin dogon zaman ta yi da Sahal, ƙuruciyar tana tsiyayewa a banza. Da ta san haka al'amarin yake, da yaya Asad za ta aura tun farko. Allah bashi su fafata da matarsa. Don ko yanzu da Rukayya take kwance a ƙasa, duk yanda suka yi mu'amala mai daɗi kishinta take ji. Saboda hotunan da suke samansa da ɗakin baccinsa, ya sanya ta haramta wa kanta kwana a ɗakinsa. Kuma tabbas nan gaba kaɗan zai san yadda zai yi da su. Don ko yadda ya girke su da hannuwansa, to ko da hannayensa zai kwashe sai ya sa kai sa a wani dokwa. Ranar sallah Uga Asad da kansa ya tuka iyalinsa a mota zuwa masallacin ƙasa na birnin tarayya, National Mosque, don yin sallar Idi. Sai dai motar 'yan sanda tana bin su a baya don kare lafiyar mai gidansa da iyalansa. Daga masallaci gidan babu suka zarce. A gaban 'ya'yansa da yaransa ya fito ya buɗe Bilki ƙofa. Ta fito ya sara mata bayan ya karɓi jakan hannunta. Ganin haka ya sanya ayarin 'yan sandan masu kai abin da ogansu ya yi, tare da faɗin, "Madam, barka da sallah." Aisha da sai suka zubo ido suna kallon ikon Allah.
Yayin da Bilkisu Junior take bidiyo da tsaliliyar wayarta, tare da fatan ita ma ta auri jami'an tsaro ya dinga salutin ɗinta, cike da soyayya da girmamawa a gaban kowa. Aisha da kin lauya ce, tuni ta gama lissafinta, ta gano dalilin da ya sanya mumin su yin sojari. Wato daɗi na son mata masu mazauni da cika ƙirji, ita kuma ba ta da su. Idan ta ya cika da hawaye, a dalilin ta yi amanna kuma na da rai, zai naɗe kafa wando ne ya auro mata anti mai gado, ya kuma sha shagalinsa da ita. A yanzu kuma da babu ranta yana holewarsa da ita. A gaban kowa yake nunawa ita ɗin ta musamman ce, babu alhini ko tunanin tsohuwar matarsa. Ta sake goron numfashi a dalilin su ɗin bai gasa musu da komai ba, ko me suke so haka zai yi musu. Duk kuma soyayyar da yake yi wa Bilki da suke adawa da hakan, bai hana ya ba su lokaci su tattauna ko su ci abinci tare ba. Haka ma anti mai gado ba ta yi musu komai illa auren babansu, alhalin ya ƙi an talawara. Sannan dangin uwarsa ka faɗa musu ke yi, rabon auren Bilki ne ya kashe uwarsu. Tunda shi ba mai ra'ayin aure aure ba ne. Amma yanzu Aisha ta fara kokon dan babu momi ne ya sanya ya aure ta. Tabbas ko tana nan sai ya auro ta. Kuma ta yi imani da kwarar da ya mata tun tana budurwa, ba dan zumunci ba ne. Dan yana son ta ne yana kuma rarrashin zuciyarta ta amince masa. Duk ta da Anta Abida bai sanya sunanta ba. Kuma dukkan sun san Anta Abida ce favorite sister ɗinsa. Shi ya saka take wa momin sai wulakanci da izgili ba tare da ya iya mata hukunci ba. A ƙarshe ma sai dai ya ce mata momi ce ba ta son ƴan uwansa. Shi kuma duk mai son sa to ya so Abida. Haka ta ja jiki ta bi su a baya zuwa cikin gidan, gaba ɗaya jikinta a sanyaye tana ta tunanin da shi ne ya rasu to da momi zai wahala gaske ta yi aure. Idan har kuwa za ta yi, to ba za ta yi a kusa irin haka ba. Idan ku ta yi shekararsa ɗaya kacal a ƙasa, society sai sun fitini da faɗin bata damu da mutuwarsa ba. Tunda ya bar kuɗi, daga mutuwarsa har ta yi aure saboda tsananin fitina. A babban falon ta tarar da dadinsa da dukkan tawagarsa sun gurfana a gaban baba da momi da suke zaune a kan kujera. Ita ma ta durƙusa gefen Bilki tana miƙa ta gaisuwar. Baba ya dinga addu'a da fatan Allah ya karɓi ibada. Yayin da jikin Bilki ya sanyi tana hasaso ita nata mahaifin babu ko ɗaya. A hankali 'yan sanda suka fice suka bar iya ahalin gidan. Tuni kuma an cika musu gabansu da cimaka iri-iri. Abida ta fito sanye da gown ta Malaysian Fabrics, ta yi kyau sosai, tunda ba kwalliya ta yi ba. Junior na biye da ita cikin shuɗiyar tsadaddiyar shadda. Aisha da Salora suka dinga gaishe ta cike da girmamawa. Dama haka suke kafa kafa da ita tunda ba ta saka musu fuska. Ta isa gaban yaya Asad ta yi salutin ɗinsa. Ta ce barka da sallah daɗi na IGP ɗin gobe da yadda Allah. Daɗi ya kama shi, ya miƙe ya cire hular sai ya salutin ɗinta. Ya ce barka dai Abidan babu ƙanwar Bilkisu. Bilki ta kalle su cikin shauƙi tana tana baya. Ta sani yaya Asad da Abida wata irin ƙaunar juna suke yi ba kaɗan ba. Tamkar da yadda suke ita da yaya Suleiman. Karan farko Abida ta sunkuya ta cicciɓi Bilki ta yi salutin ɗin da ta ce, "Yaya mai gado, barkanmu da ibada." Daɗi ya ratsa baba babba. Yana jin haɗuwar kan mutane ukun nan za a ci lagon gaban da ta yi ƙarfi a tsakanin ‘ya'yansa da na baba ƙarami. Shi ya saka tun da al'amarin ya faru bai sake bacci cikakke ba, sai bayan auren Bilki da Asad. Wannan auren shine tsanin yin sulhu da afuwa a tsakanin ‘ya'yansa da na ƙaninsa. Don kuwa gidan Asad zai zama kowa na da alaƙa da gidan kai tsaye. Shi ya saka kullum sai ya yi musu addu'a Allah ya sa albarka a cikin aurensu, ya kuma dawo da shi. Da dabara Abida ta janye Bilki suka yi ɗaki. Ta ce mai gado, cire mu wannan bubu a bayan da ganke sosai. Wato watannin aurenki watannin cikinki. Ke mai gado, ki rage haɗama. Dariya ta ƙwace wa Bilki ta ce, ni da ki gari na kya faɗa min haka mana. Alhali shi ya kamata ki tambaya, ki kuma jingina masa haɗamar. Abida ta ce, ke da shi dai sak kun dace halittar ku ɗaya. Na taɓa jin matarsa na faɗa wa ƙanwan nan tata, Surayya, cewa shi mabuƙaci ne na sosai, ita kuma tsaka-tsaki ce. Kin ga ke mata na san mabuƙaciya ce. Kin ga ya abu yayi kyau. Dole ne jiki shiru babu wani borin ba kya san sa. Kunya ta lulluɓe Bilki don ta san gaskiya Abida take faɗa. Can ta nisa ta ce, Bilki, na fa kosa wancan Bilki ta can yayin naki ya dawo. Na kosa ƙwarai da gaske. Ki faɗa wa mijinki ni ma irin halitta mu ɗaya da ku. An fara binciken inda yake kamar yadda yi min alƙawari ko na fara fita neman sa da kaina. Idan ta yi ciko da ƙwalla, ta yi shiru, amma da ke da bata shirya ba ta ƙwace wa Bilki. Ta ce, ni wace ce ta ce min ita dakila ce ne? Asali ta ce, Abida ce. Amma sanda na faɗa ɗin ai ban gane kaina ba. Yanzu kuma an rataye ni shekaru 3, ai dole na ƙosa tun da rai ne da ni. Ita dai Bilki daɗin yadda aka jarabci Abida akan yaya Suleiman take. Don ku a bayyane yake tana da tasiri a cikin ƴan uwanta. Tunda ta sauko ta huce, to fushin kowa ba zai zama abin damuwa ba, tunda tsabibiyar tasu ta yi laushi irin taɓus ɗin nan. Sai dai Bilki ta san da saurin rikici a gaba, dan yayi Suleiman ya fusata da ita da yaya Asad. Takaddama ce mai tsananin gaske za ta sake tashi. A ranta ta dinga addu'a Allah ya shiga, don kuwa gani take ba ƙaramin jan Abida zai yi a ƙasa ba.
Hakurin nan dai shi Bilki ta bawa Abida tare da addu'a Allah ya bayyana shi. Sai Azara suka tafi nasu gidan su da 'ya'yansu. Daga kan Bilkisu, Amal da Nur ba sa bata matsala. Don gutun da ta zane Hafsi suka sake nutsuwa. Yayin da Aisha da Hafsi Hamma da Laura ido ne a tsakaninsu, suna yin yadda suke so a gidansu. Yayin da ta koma gefe take kallon su. Bilki na zaune tana cin haɗaɗɗen ƙuliƙulin da ya Asar ya koya mata ce na Ummil's Food. Wayar ta hau kuwa. Ta ɗan murmusa ganin sunan baban Bilkisu ke yawo a fuskar waya. Ta ɗauka da walwala ta ce, "Baban Bilkisu, ka sauka ne?" Da yake yana cikin tawagar da suka raka shugaban 'yan sanda na ƙasa, IG, zuwa jihar Sokoto kan sha'anin tsaro. Jiya suka tafi, yau kuma za su dawo. Ya ce, "Eh, mun sauka, sai dai za mu fara raka oga gida. To nake son ce, ki min da kanki if possible mai gado." Da kan zaki ta ce, "Na shinkafa ko na sai mu?" Na fi son na Masalina fa. Cikin hanzari ta ce, "Ka samu baban Bilkisu, Allah ya kawo ku lafiya." Ta miƙe ta nufi kicin, ta shiga sto ta fito da garin Masalina leda ɗaya. Kaɗan za ta yi tunda yaran ba sa ci. Manyan kuma abin da suke so suke sawa a yi musu. Ta buɗe murya ta kira Alti, ta iso tana faɗin, "Me kike so ne mama?" Daidai lokacin Laura ta shigo kicin ɗin. Ta buɗe sink tana wanke hannunta. Bilki ta ce, "Baban Bilki yake son cin tuwo, ya ce ne masa da kaina." Farin ciki ya bayyana a fuskar Alti. Dalilin ta fara gamsuwa Bilki ta fara son mijinta. Nan gaba za ta dawo da haƙurinta inda za ta jure duk wani ƙalubalen zamanta a gida. Duk gaba ɗaya Alti a ankara take da ita. Kada ta yi musu sanadin da za su bar wannan aljannar duniyar. Tunda ta gane Bilki irin mutanen nan ne da ba sa neman hujja a so ko a ƙiyayya. Idan suna son mutum to suna so ne da dukkan zuciyarsu. Duk kuma na ƙasan wanda suke so zai zama an masa uzuri. Idan kuwa ba sa son mutum, komai kirkinsa da abin duniyarsa ba sa so, dole a ƙyale su. Da azama ta ce, "To da me zan taimake ki?" "Ki fito da kaza ki wanke ki salala min, miya ayyo zan yi masa." Alti ta ce, "Yanzu kuwa?" Ta buɗe freezer. Laura ta fice tana jin takaicinsa gaba ɗaya ya kama ta, tare da tunanin yadda za ta ɓata girkin, tunda kishin da take yi sosai. So take a ce ita ce a gida, tana ba da umarnin a yi ko a bari. Amma ya tashi ya ɗauko bazawara yana ɓara-ɓara a kanta. Ta fice ba wanda ta yi magana illa tafiyar takama da take yi. Bilki ta jijjiga kai tana iya al'amura masu yawa. Idan su Aisha suna yin ɗibar karan mahaukaciya da ita, tana haƙuri tare da zuba ido. To la shakka Laura ta yi kaɗan. Amma dai za ta sake daurewa. Tunda idan ta yi magana Alti balbale ta za ta yi da faɗin ta koyi rashin kawaici. Sai da Alti ta ɗora ta ce, "Da Samir nake yin waya. Dan nawa ya ce min suna tafi cikin satin nan." Bilki na ɗore tukunya ta ce, "Haka suka ce min ɗazu za su biyo matar ƙanin babansu, za ta zo wani aiki. Wai da motar ofis za ta zo, kuma za ta yi kwanaki 5." Cikin nutsuwa da ƙwarewa suka shirya masa tuwon da lafiyayyen miya ayyo da aka birge gudan kaza a cikinta. Ta haɗa masa salad don ya samu daidaito a cikinsa. Ta shirya masa a falon saman da suke shan ruwa, sannan ta zarce na ta sama don yin wanka da kintsawa. Ta ɓata lokaci tana shiryawa sosai ta yi kyau. Fara ta kalle ta ta ce, "Mama, kina da kyau fa. Kuma na ga fuska ta irin taki ce, ni ma zan yi kyau kenan?" Ta murmusa tare da faɗin, "You are so beautiful, Farha. Kina da kyau ma fiye da ni." Daɗi ya sanya Farha yin dariya har da tafi. Bilki ta kalle ta ce, "Ki je wajen su Nur, Daɗi yanzu zai dawo. Kada ya faɗin bai ganki a gurinsu ba." Ta fice a guje, don ku ya faɗa mata idan ba ta zama a saman su, to babu ita a zuwa London wajen yaya Khadija. Sanye take cikin super wax ƙarshen tsadar. Doguwar riga free size. Haka aka yi ta babu ado illa tsadaddun stones da aka watsa a rigar. Ta yi kyau har ta gaji, ta yi fari. Fata ta yi taushi ƙwarai da gaske. Zai wahala gaske ka kalle ta sau ɗaya baka sake na biyu ba. Tana tafi ƙamshi na alfarma na biye da ita, gaba ɗaya samanta ya karaɗe da ƙamshinta. Cikin nutsuwa take sauka zuwa inda ta san zai yada zango, sai dai tarastai cikin tsananin al'ajabi. A dalilin yadda ta tarar da Hafsi da Laura suna zaune suna cin tuwon da ta ajiye mai gida. An tana gefen su tana cin salad a bawul. Bakin ciki ya turnike ta, daidai lokacin kuma aka buɗe gate ɗin gida, tabbacin ya iso kenan. Da tsananin ɓacin rai ta ce, "Wa ya ba ku izinin taɓa abincin nan?" Kai tsaye Aisha ta ce, "Abinci a gidan nan kuma sai mun nemi izini?" Yayin da Laura ta ce, "Mun ɗauka namu ne tunda Daɗi na son mu dinga cin wanda yake sakawa a dafa." Yayin da Hafsi uffan bata ce ba. Bilkisu tana ɗakinta yayin da su Amal da Nur da kuma Farha suke maganin taro Daɗi. Bilki ta kalli Laura ta ce, "Ke, ki tsaya a matsayinki, kar ki ƙoƙarin wuce iyaka. Idan su sun zama dole su zauna kefa. Babu dalilin zaman ki tare da mu." Aisha ta ce, "Ai ko zaman ta daram dan a tare da mu ta rayu." Yayin da Laura ta fara kukan an mata gori, daidai lokacin kuma ya iso inda suke shi da yaran. Ganin Laura na kuka su kuma sun yi cirko-cirko ya sanya shi tambayar ba'asi. Hafsi ta fita zai ne masa kanin labari, ta sigar da ba zai ga laifinsa ba.
Ya kalli Bilki ya ce, "Kada ki damu dan sun ci, idan sun rage zan ci sauran. Idan kuma babu, bari na saka Charity ta yi min wani abu. Kada wannan cin abincin ya zama abin damuwa." Takaici ya makure ta, ta kasa cewa komai a dalilin sun cinye gaba ɗaya, tunda dama ɗaure uku ta yi. Alhamdulillah, to yan tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 35. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciya da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum, Umar Mai Sanyi da Mamun Tsakar Gida. Mamun Tsakar Gida.